Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar Fahima, wallafar Zainab Chubado. Bayan tafiyar Hamman Mujahid da awa 2, wanda hakan ya yi daidai da bugawar ƙarfe 2 na dare, Fahima ta samu kanta a cikin wani ɗaki. Ba ta iya jiyo motsin komai sai sautin kuka, wanda ta tabbatar da cewa kukan mace ne. Zuciyarta ce ta fara bugawa da ƙarfin gaske saboda tsananin tsoron da ke barazanar tarwatsa mata zuciya. Cikin ragowar ƙarfin halin da ya yi mata saura, ta haɗa kalmomin bakinta. Cikin gurɓatacciyar Hausarta ta ce, "Waye a nan gurin?" Jin sautin baƙuwar murya ta sa makafin yaran duk suka fashe da kuka. Baka jin komai a ɗakin sai sautin kukan yaran cikin muryoyi mabambanta. Hakan ne ya ƙara ɗaga hankalin Fahima, ta ƙara curewa guri guda, jikinta na rawa. Ƙarar buɗe ƙofar da suka ji ne ya sa duk masu kukan suka tsaya cak suna sauraron ƙarar sawun ƙafar mutanen da ke shigowa ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi wa matasan 'yan matan da ke kuka ka fahimci irin tashin hankalin da ke shimfiɗe a saman fuskokinsu. Gaba ɗayansu farare ne, sai dai daga kallon farko idan ka yi musu za ka fahimci cewar daga mabambantan gidaje suka fito, duba da yanayin kamannin kowace. Gaba ɗayansu ba za su wuce shekaru 18 zuwa 20 a duniya ba. Kuma kowace daga cikinsu makauniya ce. Mutum ɗaya ce ke da idanu, amma kuma ita ɗin bebiya ce, ba ta iya magana. Alhaji ne ya shigo sanye cikin wata jar riga wadda ta tsaya masa iya diga-digansa. Bayansa kuma wani amintaccen bawansa ne yake take masa baya, hannunsa ɗauke da wata bakar akwatin ƙarfe mai girma. Yana shigowa waɗannan ƙartun suka fice, ya rage daga Alhaji sai Bala sai kuma waɗannan makafin da ke ɗakin. Zama Alhaji ya yi a dandagaryen tiles ɗin da ke ɗakin, sannan ya kalli Bala ya ce, "Ajiye min akwatin a nan." Ajiye akwatin Bala ya a gabansa kamar yadda ya yi masa umarni, sannan ya koma bayansa ya tsaya. Wasu kalaman Alhaji Babangida ya fara karantowa, sannan ya buɗe akwatin da hannunsa na hagu, har lokacin bai daina faɗar kalaman da yake faɗa ba. Wasu manyan macizai ne guda shida baƙaƙe suka fito daga cikin akwatunan, sun fasa kai suna kallon makafin 'yan matan da ke cikin ɗakin. 'Yar kurma da ke iya ganin abin da ke faruwa ta buɗe baki da nufin kurma uban ihun ɗaya daga cikin macizan ya yi tsalle ya faɗa mata, kafin ka ce mai tuni ta sume. Jin bata motsi ne ya sa macijin ya ratsa ta cikin skirt ɗinta ya shige cikin jikinta. Ganin haka ya sa sauran macizan huɗu suka nufi sauran 'yan matan, duk suka shige musu jiki, ya rage saura guda ɗaya tal, har lokacin bai motsa daga inda yake ba. Ihun matan da Fahima ke ji ne ya sa ta ƙara shiga tashin hankali. Tana motsa ƙafarta, maciji ya yi ido huɗu da ita. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya sulala inda take. Kokawa suka fara yi da shi cikin ƙoƙarin ganin ta hana shi raɓar jikinta. A haka har ƙarfinta ya fara ƙarewa, sai kawai ta tsaya tana jin sarautar Allah. Ba zato babu tsammani ta ji dogon abu ya danna kai zuwa cikin jikinta. Nan take ƙwayar idanuwanta ta tsaya cak tamkar wata matacciya. Aƙalla ba a kasara ba sai da macizan nan suka shafe fin minti 30 suna cikin jikinsu ba su fito ba, sannan na jikin bebiyar ya fito. Su ma sauran hudun suka firfito, abu kamar wasa, ba sai na jikin Fahima ya ƙi fitowa ba, nan fa hankalin Alhaji Babangida ya bala'in tashi, cikin tsananin tashin hankali ya ƙarasa inda Fahima take baje a ƙasa, babu alamun numfashi a tare da ita. Sai gwaragwaran idanuwanta da ke tsaye cak a buɗe. Abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba, har sai da garin Allah ya waye, amma wannan maciji da ke cikin jikin Fahima bai fito ba. Banda Safa da Marwa babu abin da Alhaji ke yi a cikin ɗakin saboda yadda idanuwansa ke neman raina fata. Bala da ke tsaye ya kalla ya ce, "Maza ka kira guards ɗina su fita da gawarwakin waɗancan yaran tunda aikinmu ya kammala a kansu." Cikin hanzari Bala ya juya ya je ya kira waɗannan ƙartun suka shigo ɗakin, suka fita da gawarsu zuwa wani waje daban suka binne, ya rage saura Fahima ita kaɗai. A wancan tsakar ɗakin ba ta motsi. Suna shirin fita daga ɗakin macijin ya fito a hankali, duk jikinsa jini. Farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Alhaji Babangida, don haka ya ƙaraso cikin jin daɗi. Ya ɗauki macijin ya sa a cikin akwatin, sannan ya kalli Bala ya ce, "Ga ta nan, ka ɗauke ta ka jefar da gawarta inda babu wanda zai zarge mu." Cike da girmamawa Bala ya ɗauki Fahima kamar ya ɗauki tsumma ya yi waje da ita. A mota ya jefa ta, har lokacin jini na zuba daga jikinta, ya ja motar ya bar gidan.
Sai da ya tafiya mai nisa da ita sannan ya faka motar, ya ɗauke ta ya jefar a wata ƙatuwar kwata ya tafiyarsa. A kwana tashi babu wuya a gurin Ubangiji, yau Hafsatu ta cika watanni 6 cif a cikin gidan Mujahid, kamar yadda ya mata alƙawarin cewar zai je har gida ya ɗauko mata Adda Fetal ta dinga koya mata abinci, haka kuwa aka yi. Ko da ya je wa da Momi da maganar, bata ki amince masa ba, sai dai saɓanin ita Adda Fetal ɗin da ta yi tsalle ta dire ta ce ba za ta je ba. Ai dama tun farko irin abin da take gujewa Adda Hafsatun kenan, amma ta ƙi sauraron ta. Sai da Momi ta yi mata da gaske sannan ta yarda akan za ta je ɗin, amma fa ba wai don ranta ya so ba. Shi dai Mujahid shiru yana kallon Adda Fetal ɗin da ke cika tana batsewa har suka iso gida. Murmushi yayi cike da tsokana ya ce, "Haba Adda Fetal, me na fushi dan kawai na ce ki zo ki koya wa addanki abin da bata iya ba? Ni ma fa taimaka miki zan yi in dinga cin abincinki, ba wai dan yana da wani daɗi ba." Banza ta yi masa, sai faman tura baki take yi gaba. Ta ce, "To kamar da ni gida mana, ba na son taimakon naka." Dariya ya yi a daidai lokacin da ya gama fakin ya fita. Ita ma dan dole ta sako daga motar tare da buɗe murfin bayan, ta sako da ƙaramar akwatinta ta bi bayansa. A babban falon gidan suka samu Madam Hafsatu da friends ɗinta su Maryam da Jidda suna magana. Dukkaninsu hankalinsu a bala'in tashi, suna ganin shigowarsa duk suka miƙe tsaye suna raba idanuwa, duk alamun rashin gaskiya sun gama bayyana a fuskokinsu. Bai tsaya ɓata wa kansa lokaci a kansu ba, ya yi gaba abinsa zuwa ɗakinsa. Sallamar da Adda Fetal ta yi ne yasa duk suka zubo mata idanu suna kallonta kamar ba su taɓa ganinta ba. Taɓe baki ta yi sannan ta jawo akwatinta ta iso inda suke. Tana mai ƙara tsare su da daradaran idanuwan da ta ce, "Lafiya kuka tsare ni da ido tamkar za ku cinye ni ɗanya?" Ajiyar zuciya suka sauke duk a lokaci guda, sannan Hafsatu ta yi ƙarfin halin cewa, "Fetal Jaɓama." Taɓe baki ta kuma yi a karo na biyu ta ce, "Wai Adda, ba Momi ta miki kashedi akan waɗannan mutanen ba?" Tsare ta Maryam da Jidda suka yi da idanu suna aikin kallonta saboda yadda magana ta sosa musu rai. Harara ta galla musu sannan ta ja jakarta zuwa ɗakin da aka tanada don baƙi ta bar su a nan tsaye. Da yake ba ta ita suke yi ba, babu wanda ya ƙara bi ta kanta. Don haka Jidda ta ce, "Hafsatu, bari mu wuce gida, duk yadda ake ciki za mu sanar da ke kinji da zarar mun tabbatar." Hafsatu wadda tashin hankalinta ya fi na kowa ta ce, "Ok babies, sai na ji ku, bari in je in ji da mijina." Ta faɗi hakan tana barin falon, su kuma suka kama gabansu. Bayan kwanaki 2, iska ce ke kaɗawa mai ƙarfin gaske sakamakon hadarin da ya mamaye sararin samaniya a wannan lokacin. Banda walƙiya da rugugin hadarin da ke kaɗawa, babu abin da kunnuwa ke iya ji. Da taimakon hasken walƙiyar ne ya sa kyakkyawar fuskar Fahima da ta yi wani irin fari ta bayyana. Kwance take a cikin ramin katuwar kwatar da ke tsakanin Sitek Villa. A hankali ruwan sama ya kece da ƙarfin gaske, a hakan ne ya sanadiyar farkawarta. Da ƙyar ta iya yunƙurawa da saurin ƙarfin da ya rage mata tana laliban hanyar da za ta fitar da kanta daga wannan kwatar. Sakamakon ruwan da ya fara taruwa a ciki, jin ta rasa makama ne yasa ta fashe da wani irin kuka a daidai lokacin da igiyar ruwan ta fara juyawa a cikin kwatar da ƙarfin gaske. Maganar Adda Rahama ce ta faɗo mata inda take gaya mata cewar, "Fahima, a duk lokacin da kika samu kanki a cikin wani hali, wallahu galibun ala amrihi. Babu shakka Allah zai kawo miki ɗaukinsa da gaggawa, ko kuma ki yawaita faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Cikin kuka Fahima ta fara maimaita waɗannan kalmomi guda biyu da Rahama ta koyar da ita. Tun tana iya maimaita kalmar har igiyar ruwa ta fara janta. A wani lokacin ta gama yanke ƙauna da samun ceto. Tana ji ruwan ya fara haura kwarmin idanuwanta har ya gama shanye ta tsaf, ya rage saura hannunta. Kamar daga sama ta ji an riƙe hannun nata da ƙarfin gaske an fusgo ta waje. Kasancewar yanayin gurin akwai duhu ne yasa bai samu zarafin ganin fuskarta da kyau ba. Fahima wadda jikinta ke wani irin rawa, haƙoranta na haɗuwa da junansu, yasa ta durƙushe a gurin tana rawar sanyi. Ganin yadda take yi ne yasa jikinta ya wani irin sanyi, ya koma mota ya ɗauko wata jibgegiyar rigar sanyi baƙa ya zo ya rufa mata. Da sauri ta ƙara ƙudundunewa a cikin rigar sanyin tana mai da numfashi. A hankali ƙamshin turaren da ke jikin rigar ya fara kai ziyara hancinta. Take bugun zuciyarta ya fara ƙaruwa cikin wani irin yanayi da tunda uwarta ta haife ta bai taɓa jin irinsa ba. Idan har za ta iya tunawa daidai, ta san mamallakin wannan turaren a kwanakin baya, amma sai dai ta gaza tuna inda ta san shi. Nan take komai ya fara dawo mata fresh a kwakwalwarta, tamkar a lokacin komai ke faruwa. Babu shakka wannan matashin ne wanda ya ɗaga hannu ya mare ta, daga baya kuma ya yi yunƙurin taimakon addanta a lokacin da ta gama cire rai samun taimakon wani. Kamar daga sama ta jiyo baƙuwar murya tana faɗin, "Hamma Mujahid, dan Allah mu je, ruwan nan fa ƙara yawa yake yi."
A lokacin bai samu zarafin ganin fuskar Fahima ba ya ce, "Ina zuwa." Jin sautin muryarsa ne ya ƙara tabbatarwa da Fahima shi ɗin ne. Kafin ta yi wani yunƙuri ya juya ya shiga mota, tana ji ya ja motarsa ba tare da ya ƙara bi ta kanta ba. Fashewa ta yi da kuka a lokacin da ta gama tabbatarwa da kanta cewar mutanen cikin wannan duniyar ba abin yadda ba ne sam. Haka ta dinga maimaita kalmomin tasbihi ga Ubangijin kowa da komai kan ya kawo mata ɗauki da agajinsa. Ba komai ne ya ɗaga mata hankali ba kamar jinin da ke zubowa daga jikinta guda-guda tamkar an yanka akuya. Wannan ne ya fi komai ɗaga mata hankali. Sai dai ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce zama a ƙasan gadar da ke gurin don samun sauƙi daga dukan ruwan sama. Sanye yake cikin blue black ɗin Italian suit wanda ta yi bala'in amsar jikinsa. Hannunsa ɗauke da briefcase, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewar cikin ujila yake yin komai. Sama-sama ya breakfast yana kallon Adda Fetal ya ce, "Gaskiya abincin nan ya yi daɗi sosai, Ubangiji ya yi miki albarka." Murmushi mai ƙayatarwa ta sakar masa ta ce, "Thank you, Hamma." Sosai suke shiri da Adda Fetal, wadda sam zuwa yanzu ta ƙi yadda ta sake da addanta Hafsatu, saboda tana ganin cewar ita ce ta zame mata katanga da auren mutumin da take masifar so a rayuwarta. Wanda a yanzu ta gama tabbatarwa da kanta cewar Hamma Mujahid ya yi mata nisa har gaban abada tun da har ya auri yayarta. Har parking space Adda Fetal ta raka shi sannan ta koma cikin gida. Kasancewar safiya ce sosai yasa gurin babu cunkoson ababen hawa. A nitse yake tuka motar cikin kwanciyar hankali. Nan take abin da ya faru a daren jiya game da yarinya ya fara dawo masa a rai. Idanu ya fara rabawa cikin son zaƙuwa da sake ganinta, duk da cewar bai ga fuskar ta ba, amma har ya wuce gurin abin da ya faru bai ganta ba. Har ya fara gota gurin ya hange ta a kudindine cikin suwaita ɗin da ya rufa mata a daren jiya. Hakan ne yasa ya tsaida motar da sauri tare da bin baya. A ɗan hanzarce sakko ganin yadda jini duk ya ɓata gurin, hakan yasa ya fahimci cewar daga jikinta yake zuba. Ko da ya ƙarasa inda take, cikin dakiyar zuciya ya sa hannunsa ya cire suwaita ɗin ya ajiye a gefe. Nan take kuwa mamaki ya bayyana ƙarara a saman kyakkyawar fuskarta. Cikin ruɗu da son tabbatarwa ya ce, "The blind lady." Kafin ka ce mai tuni ya sa hannu ya ɗauke ta ba tare da ya yi la'akari da jinin da ke zuba daga jikinta ba, ya nufi motarsa da ita. Suwaita ɗin ya shimfiɗa a kan sit ɗin baya. Sannan ya ɗora ta a kai ya nufi wani babban private hospital da ke cikin Gwarinpa. Kafin ka ce mai tunan likitoci sun rufe a kanta, ba a jima da shiga da ita ba likitan da ke on duty ya fito ya samu Mujahid tare da shaida masa suna buƙatar jinin da za a ƙara mata. Ba tare da tunanin komai ba ya ce, "Doctor, za ku iya ɗibar nawa ku sanya mata, saboda nau'in jini na O negative ne, zan iya ba wa kowa." Cike da gamsuwa likita ya ce, "Ga Nurse Fatima can, ka bi ta ku je, za ta gwada ka, bayan an tabbatar da lafiyarka sai a ɗiba a ƙara mata ko." Binta Mujahid ya yi zuwa inda ake ɗibar jinin, babu mutane da yawa a gurin sai wasu couples da ke zaune. Sallama ya yi musu sannan ya zauna nesa da su. Bai jima da zama ba nurse ɗin ta kira shi ya shiga. Cikin nutsuwa ta ɗauki jininsa sannan ta ce, "Ka jira a waje kafin result ɗin ya fito." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Okay." Bayan minti 20 Mujahid da ke zaune yana jiran fitowar sakamako, lokaci bayan lokaci yakan ɗaga kai ya kalli agogon Rolex ɗin da ke ɗaure a hannunsa. Cikin nutsuwa Nurse Fatima ta ƙaraso inda yake ta tsaya a gabansa. Sai ta ji ta rasa ƙarfin gwiwar da za ta iya sanar da shi abin da ke ƙunshe a cikin sakamakon takardar. Ganin shirin yayi yawa ne yasa ya ɗago daradaran idanuwansa ya sauke su a kanta ya ce, "Kin ɗauki lokaci da yawa kafin ki dawo. Hala kin manta da condition ɗin da 'yar mutane ke ciki ko?" Jinjina masa kai ta yi alamun a'a, sannan ta miƙa masa takardar da ke hannunsa ta ce, "I'm so sorry, sir, amma ba za a iya ɗibar jininka a sanya mata ba, sabida kai ma lafiyar bata ishe ka ba." Cikin rashin fahimta Mujahid ya tsare ta da idanuwa ya ce, "Ban fahimce ki ba." Nuni ta yi masa da takardar da ke hannunta ta ce, "Ka duba, na tabbatar za ka fahimci komai. Fata na dai kada ka sare akan abin da ya same ka, ka daure ka ƙarfafi zuciyarka." Kansa ne ya nemi ɗaurewa a sanadin maganganunta masu kama da harshen damo, don haka ya fara warware takardar da zallar son sanin abin da ta kunsa har ya gama buɗe ta tsaf. Gabansa ne ya wata irin faɗuwa a daidai lokacin da ya arba da abin da sakamakon yake ɗauke da shi. Wata zazzafar zufa ce ta fara yanko masa tamkar wanda aka ɗebo ruwa aka kwara masa. Cikin tsananin ɓacin rai da tarin damuwa ya ɗago yana kallon Nurse Fatima da ranannin idanuwansa waɗanda suke cike tab da ƙwallar baƙin ciki ya ce, "Ta yaya hakan za ta kasance a gare ni bayan ban kasance mazinaci ba?" Cikin wani irin yanayi irin na rawar kan nurses Ta matso dab da shi ta ce, "Ƙaddara kenan, ka san ita ƙaddara tamkar inuwa haka take bibiyar rayuwar ɗan adam. Wannan abin da ya faru da kai ba yana nufin kawo ƙarshen rayuwarka ba ne. Kawai." Bai bari ta ƙarasa ba ya zabge ta da wani wawan mari wanda ya sa ta durƙushe a gabansa. Cikin zallar tashin hankali kamar wani mahaukaci sabon kamu haka ya fice daga lab ɗin ya nufi inda motarsa ke ajiye. Wayarsa ya zaro ya dialing lambar likitan da ke kula da case ɗin Fahima. Sai da ta kusan katsewa sannan ya ce, "Please ka yi mata dukkan abin da ya dace, zan je in dawo. Idan ta kama ka nemi jinin da zai yi daidai da nata a siya da Allah a saka, zan biya kuɗin komai." Bai jira cewarsa ba ya yi wa motar saki ya nufi dawaki. Gudu kawai yake tsalawa cikin zallar tsagwaron fitar hayyaci har Allah ya kai shi estate ɗinsu. Ko faka motar bai gama yi ba daidai ya fito ya nufi entrance ɗin gidan. Idanuwansa har rufewa suke yi sabida bala'i. Ko sallama bai yi ba ya shigo falon yana raba idanu. Cikin sa'a kuwa ya hange ta a saman dining tana breakfast. Adda Fetal kuma tana ƙoƙarin zuba turaren wuta a burner. Yanayin idanuwansa da ta gani ne ya sa gabanta ya buga da ƙarfi. Cikin sanyin murya wadda ke nuna tsantsar damuwarta ga yanayin da ta gan shi a ciki ta ce, "Hamma Mujahid, lafiya kuwa na ganka a haka? Ko dai baka da lafiya ne in kira Ammi?" Adda Fetal ta faɗa hakan idanuwanta na shirin kawo ruwa. Ko bi ta kanta bai yi ba ya fara takawa zuwa dining area inda Hafsatu ke zaune, jikinta ban da rawa babu abin da ke yi. Yana ƙarasawa inda take ya ɗaga hannu ya zabga mata wani uban mari tare da sa ƙafa ya tokari cikinta. Ƙara ta saki cikin mawuyacin hali wanda ya sa Adda Fetal ta yi sauran ƙarasawa gurin, amma Mujahid ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Na rantse da Allah idan kika yi gigin taimakonta sai na illata ki." Tsayawa ta yi cak tana hawaye saboda ta san zai iya aikata abin da ya faɗa ɗin. Belt ɗin jikin wandonsa ya zare ya shiga jibgarta kamar tsohon ɗan wiwi. Ganin haka ya sa Fetal ta yi ɗakin da aka sauke ta, ta ɗauki wayarta ta yi dialing number Ammi. Ammi da ke dining area suna breakfast da Husi ta ji ƙarar wayarta da ke gefenta. Ajiye kofin tea ɗin da ke hannunta ta yi, ganin sunan Fetal na yawo a saman screen ɗin wayar. Ɗagawa ta yi tare da karawa a kunne ta ce, "Zara'u, idonki kenan ko? Ai na yi zaton har kiran wayar tawa makin mata yaji." Cikin muryar kuka Fetal ta ce, "Ammi, dan Allah ki zo, wallahi Hamma Mujahid zai kashe Adda Hafsatu." Miƙewa Ammi ta yi cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Kuna ina yanzu?" "Ammi, ina gidansu," cewar Fetal. Da sauri Ammi ta koma ɓangaren ta ta ɗauko hijabi ta saka sanin ta fito tana kallon Husi ta ce, "Idan abbanku ya tashi ki faɗa min na tafi gidan Mujahid, ki tabbatar kin gaya masa haka, kin ji ko?" Ammi ta yi magana tana ficewa daga falon tana kwala wa Safwan kira. Safwan da ke ɓangaren Goggo da sauri ya fito suka haɗu da Ammi. Bata jira cewarsa ba ta ce, "Akwai key ɗin mota a tare da kai?" Ɗaga mata kai yayi alamar eh, sanan ta ce, "Oya, mu je ka kai ni gidan Mujahid." Kusan a tare suka fita, kai tsaye inda motarsa ke ajiye ya nufa, ya buɗe wa Ammi bayan motar ta shiga ta zauna, sannan ya koma ya shiga tare da yi wa motar key. Cikin nutsuwa ya sulala buzu ya buɗe masa gate suka fice. Ba su yi wata tafiya mai nisa ba kasancewar ba su da nisa da juna, don haka suka ƙarasa Grace Community Estate ɗin su Mujahid. Horn Safwan ya yi, mai gadi ya buɗe masa suka shiga cikin harabar gidan. Ganin yanayin parking ɗin da Mujahid ya yi shine ya ƙara tabbatar musu da cewa ba lafiya ba. Sama-sama suke jiyo ihun Hafsatu wadda Mujahid har lokacin yake jibgarta kamar zai kashe ta. Da gudu Ammi ta buɗe murfin motar ta yi waje, kai tsaye cikin gidan ta nufa. Ganin irin dukan da yake yi mata ne yasa Ammi ta daka masa wata uwar tsawa ta ce, "Mujahid, ka sha ƙwaya ne?" Tsayawa yayi cak cikin rashin sanin abin yi, sai kawai ya fashe da kuka tare da durƙushewa a gurin. Jinin da Ammi ta gani yana zubowa daga jikin Hafsatu ne yasa ta zauna da bas a saman ɗaya daga cikin kujerun falon tana dafe kanta wanda ya mata wani irin nauyi. Allah ma ya sani lamarin Mujahid ya fara isarta. Bisa ga mamakin sa sai ya ji Ammi ta fashe da kuka, al'amarin da ya ƙara ɗaga wa Mujahid hankali kenan. Sai a lokacin Safwan ya shigo falon wanda hakan ya yi daidai da fitowar Adda Fetal daga ɗaki tana share hawaye. Da sauri Safwan ya ƙarasa kusa da Mujahid wanda ke kuka tamkar ƙaramin yaro. Ya durƙusa a gabansa cikin damuwa ya ce, "Hamma, lafiya kuwa? Wai menene ya same ka haka kake kuka?" Kasa magana Mujahid ya yi, illa ƙara sautin kukansa da yake yi. Takardar da ke sakale a jikin aljihun gaban rigarsa ya zaro ya miƙa wa Safwan. Karɓar takardar ya yi ya warware ya fara karantawa. Kafin ka ce mai tuni zufa ta fara keto wa Safwan saboda tashin hankali. Zuciyarsa ce ya ji tana neman tsayawa saboda yadda abin ya yi mugun gegeta shi. A yanda yake ji a zuciyarsa da shi ne Mujahid tsab zai iya kashe Hafsatu har lahira sakamakon wannan zaluncin da ta yi masa. Hakika ta gama kashe masa rayuwa har abada Don babu abin da zai iya yi mata ya sa zuciyarsa ta huce. Jiki a mace ya nannaɗe takardar tare da rintsa idanuwansa da suka cicciko tab da tarin ƙwallon tausayin makomar ɗan uwansa Mujahid. Daga idanunsa Mujahid ya yi, ruwan hawayen da ke zubowa a saman kundukukinsa suka ƙara tsananta zuba. Cikin yanayi na ƙosawa da baƙin cikin da ta dasa masa a zuciyarsa, ya sa hannu ya sharce hawayen da ke shirin zubo masa. Tabbas Hafsatu ta kafa wa rayuwarsa tarihin da ba zai taɓa goguwa ba. Ta riga da ta yi masa illar da ba zai taɓa moruwa ba. Zuwa yanzu ya gamsu da ciwo a rayuwarsa mai matuƙar zafi da tarin raɗaɗin da ba zai taɓa warkewa ba. Hannunsa Mujahid ya miƙa, har lokacin bai daina hawaye ba. Ya karɓi takardar daga hannun Safwan, jikinsa a matuƙar mace, ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Zuciyarsa na ɓaci ba tare da yayi yunƙurin magana da Ammi wadda ke kukan baƙin cikin abin da ya aikata ba. Shi dai Safwan banda kallon tsana babu abin da yake aikawa da Hafsatu, wadda har lokacin take zubar da jini ta hancinta da kuma bakinta. Bugu da ƙari ga kuma jinin da ya ɓalle mata. Da sauri Ammi ta matso za ta taɓa Hafsatu, Safwan ya saurin riƙe ta ya ce, "A'a Ammi, kafin ki taɓa ta ya kamata a kira motar asibiti tukunna, su ne kaɗai za su iya taimaka mata a halin da take ciki." Wayarsa ya zaro daga aljihunsa ya shiga kiran lambobin gaggawa na babban asibitin healthcare da ke cikin Gwarinpa. Cikin mintunan da ba su gaza 30 ba sai ga motar asibitin ta ƙaraso. Abinka da harkar naira, nan da nan aka kwashi Hafsatu aka kai ta asibiti. Sannan Ammi ta mai da kallon ga Safwan ta ce, "Wuce mu je asibitin." Da damuwa kwance a saman fuskar Safwan ya ce, "Ammi, sai nake ganin kamar bai kamata mu bar Hamma shi kaɗai a gidan nan ba. Yana buƙatar kulawa shi ma fiye da yadda kike zato. A halin da yake ciki wallahi tunani zai iya sawa zuciyarsa ta buga." Wani kallo Ammi ta watsa masa cikin ɓacin rai ta ce, "Zuciyar tasa ta buga mana, ina ruwan wani? Idan har ba za ka kai ni ba, ka bani key ɗin motar sai Fetal ta kai ni." Ammi ta yi maganar cikin ɓacin rai. Ran Safwan ne ya fara ɓaci da lamarin Ammi. Don haka ya ƙasa da kansa cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri." Juyawa ta ya fice a fusace ya bi bayanta. Suna fita Adda Fetal ta koma ban ɗaki ta kwaso Hypo da su Dettol ta fara aikin goge jinin da Hafsatu ta zubar. Sai ta gama goge gurin tsaf sannan ta kunna wa gurin turaren wuta don ya gusar da ƙarnin jinin. Gwada ta gama gyaran gidan, tunani ne barkatai ya fara neman yi mata yawo. Mai Adda Hafsatu ta yi wa Hamma Mujahid haka wanda har zai zage ya yi mata irin wannan dukan? Nan take ta ji wani irin haushin Mujahid ɗin na neman cika mata zuciya. Haka nan duk sai ta ji ya gama fice mata a rai. Kun san dama Bahaushe ya ce so so ne, amma kuma son kai ya fi. Sannan Bahaushe ya ƙara da cewa jini ya fi ruwa kauri. Ɗakin da aka sauke ta a ciki ta koma ta zauna, ranta duk a ɓaci, amma kuma wani ɓangare na zuciyarta a ƙage yake a kan son sanin abin da ke cikin takardar da Mujahid ya miƙa wa Safwan ya karanta a ɗazu. Gajeren tsaki ta saki tare da miƙewa, ta ɗauki hijabinta da handbag ɗinta ta bi bayan su Ammi, don ba za ta iya zama tana aikin tunani ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.